Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tunda ya ɗauko hanya yake ta tunanin maganar da Dada ta mishi, a haka har ya iso gidan Hajja. Gaida mutanen gidan yayi, sannan ya shiga falon Hajja. Ina zaune na saka Hajja a gaba, ta raka ni na je na ba wa Ummi na haƙuri. Ita kuma ta saka su a baki tana goge bakinta, sai wulakanci take min. Ni kuma kamar mai yana na ce na kafe mata sai ta raka ni. Ina zaune duk na hargiza gashin kaina wanda yake buƙatar gyara, amma na ƙi na gyara. Sallamar shi yasa ni janyo hijab ɗina na saka, amsa sallamar ne sama sama. Domin kuwa na fara jin haushin shi ba don komai ba sai akan auren shi Ummi take fushi da ni, kuma ta ƙi sauraro na. Gaishe shi ne tare da barin falon. Gyara zama Hajja ta yi tana murmushi ta ce, "Sannu Sadiq, ya shirin biki? To Allah ya nuna mana lokacin." "Amin Hajja, ke ba kya kishi da ƙawar taki ne?" Dariya ta sannan ta ce, "Ai ni bana kishi da bera. Har Alhaji Mansur Kadiye zamanin shi ban zauna da kishiya ba. Kaga kuwa ba zan yi da waccan ba. Lalle ashe abokina dai gwani ne tunda bai zauna da mata biyu ba. To gashi ni kuma mata biyu zan zauna da su har da ke." Rike bakinta ta yi tare da zara idanuwa ta ce, "Ka rufa min asiri, da dai Mansur ne na san zan shiga a ta uku. Kai ko yaushe waccan bakar za ta barka ka zauna da ni?" Dan gyara kafarta ta yi ta zubar da man shanu a ƙasa. Kash, rabo kenan. Gashi ni ban riƙe mishi ajiyar shi ba, na kuma hana shi ɗaukar ajiyar. Gashi ni ma ban riƙe yanda ya dace ba. Na san da shi ne ba zai taɓa barin man shanun ya zube ba, saboda sanin darajar man da ke a gurin shi. Mutane kalilan ke wahala akan abin da ransu ke so, kalilan ke samun yanda ransu yake so. Wasu kuma sukan gama bautar abin da suke so, a ƙarshe suna ji suna gani su rasa shi. Na san da a ce kowa abin da yake so yake samu, na yi imani da ba zai taɓa bar mun man shanun shi ba, saboda san da yake wa man shanun. Misali, kai ne kake riƙe da kaza, sai aka wayi gari na ɗauki kazar na bawa Muwadda. Daga baya kazar ta dawo mun kuma ta ki komawa gare ka. Gashi kana son kazar ka, shin na yi maka adalci? Sai aka wayi gari Salim ya zo ya ce min yana son kazar. Shin akwai adalci idan na bashi kazar? Kai Hajja, wannan abun akwai rashin adalci a cikinsa. Ko kaɗan a bani kaza ta tunda dai tawa ce. Idan kazar kuma ta ki komawa gurin kafa, Allah Hajja, da ƙarfin cin tuwo zan ɗauki abata. Idan kuma ta ƙi kafa, ta nuna ba ta son zama da kai. Hajja, Allah ba zan haƙura ba dan ba zan yi asara ba. Migewa ce tana dariya ta ce, tunda ta ce Mubina take so, ai dole ka yi haƙuri ka runguma kaddara tunda ta ce ba ta yin ka. A cikin wannan zamanin maza kalilan suka san sadaukarwa kuma suka san haƙoƙinta. Haka ne Hajja. Daga nan kuwa ta ɗora mai wa Hamagon nasiha tunda ta fahimci bai gane yaran ba. Makahon so ya rufe mishi idanuwa, haka ya sallama da ita ya bar cikin gidan. Ya kira ni a waya. Har cikin motar shi na shiga muka ɗan taɓa hira, sannan ya tafi, na dawo ɗauke da kaya niki-niki cikin gidan. Duk yanda na so Ummi ta saurare ni, amma fir taƙi. Asali ma ta ɗauke min wuta. Haka dai har biki ya rage saura kwana ɗaya, walima kawai ne. Gidan Hajiya ya cika tun ranar Laraba suka yi kayan rabo irin su cincin dubulan. Har da Ammi wacce tunda na ganta sai kunyar abin da na yi wa Yaman ya kama ni. Saboda ba daɗi ka kalli mutum ka ce ba ka son shi. Gashi mahaifin shi da mahaifiyar su ne akan lamurana. Ita na gaya wa abin da Ummi na take yi min da kuma fushin da take yi. Uwa uba na ƙara da kwaɓa shirmina dan ban san Yaman baya ƙasar ba. Na ce mata, "Ami, kina ganin Yaman ya ɗauke min jiniyo kuma har da haɗa da Ummi na tana fushi da ni." Rike bakinta ta yi, dariya na cinta, ta ce, "Tashin hankali. Abin da Alhaji ya aikata kenan ban sani ba, amma bai kyauta ba. Ki yi haƙuri, zan mishi faɗa, kin ji?" Gyara mata kaina ne ta ci gaba da zurmani da kuma abin da za ta yi mishi, sannan ni ma ta yi min faɗa sosai akan rashin kirkin da na yi wa yayana. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar diya ta ji kunya, in ji Bahaushe. Dimbin al'umma ne suka shaida ɗaurin aure na. Da farin ciki Salim da Asim suka shigo gidan, da farin ciki Mubina ta ce, "Love har ta zama matar Sadiq ne?" Dariya shi umanci ya ce, "Ina fa zuma ta?" Sadiq ya fasa, shine Alhaji Muhammad Mai Goro ya amshi aurenta. Kut.
Mutum mai mata uku da yara 24 ta ƙare wa Muwadda wallahi. Ihu na fasa tare da fitowa da gudu na ce wallahi ba zan zauna da shi ba. Na shiga uku na lalace. Ba komai ya sa ni kuka ba sai yanda mutumin ya kasance ƙasar gumin ƙazami ne. Haƙoran shi kawai zaka kalla ya sa ka amai. Kuka nake ina na shiga uku na lalace. Wallahi ba zan zauna da shi ba, dan Allah ku rufa min asiri. Ihu nake tare da faɗuwa, sai dariya suke tare da manna min hauka. Ban ɗauka al'amarin da wani girma ba sai da Alhaji Muhammad ya shigo yana gaida mutane, inda ya buɗe jajayen haƙoran shi. Ƙara ɗaga min hankali yake inda ya buɗe bakin na. Haka ya bi iyayena duk ya gaishe sannan ya fita. Duk tashin hankalin da na shiga bai sa kowa ya ɗaga min kafa ba. Abin takaici ba su fasa komai ba. Ami ce ta shigo ɗaki na ta shiga haɗa min kayana wanda ta san zan buƙata. Sauran kuma ta raba wa ƙannena. Kallo na ce cikin bacin rai ta ce tashi ki ɗauki jakarki mu tafi. Sai ka ce mara galihu da za su baki wannan kakan naki. Ke ma dai ai taurin kanki ya ja miki. Wallahi Ami, damuwar da ta zo a zamanin Fir'auna ba makawa tabbas ita ma sai an sha wahala da ita kafin ta yi imani da Annabi Musa. Madalla da haka ta faru, kuma dole ki haifa wancan mai jajayen haƙoran yara 'yan dugui-dugui. Dariya suka yi mun tare da mun shakiyanci. Duk yanda na so hakura kasawa ne, sai da na nemi wayata na kira Sadiq. Cikin kuka na ce mene maka haka da zafi da za ka yi min haka? Baki min komai ba Zainab, sai dai ma karambanin da na yi. Bayan na san cewa shishigi da son zuciya ke addabar mu. Wadda ki yi haƙuri da abin da ya faru. Dada da Hajja sun fahimtar da ni sadaukarwa, don haka na haƙura tare da neman wata. Ai muna tare tunda zumuncinmu ba zai yanke ba ko don albarkacin jiniyo. Zame wayar ne a kunne na, kwalla tana sauka da mugun gudu. Cikin tashin hankali da gigin wauta na ce, Ami da Sadiq ya ce ya fasa, ai sai su kira yaman su faɗa mishi, ba wai su haɗa ni da wani ba. Dariya Nimra da Mubina tare da Sima suka saka mu. Mubina ta ce kud, ki ce ba kya son shi sannan kuma ki yi tunanin za mu neme shi? To matar ubanmu, Yaman ya yi miki nisa kuma kin rasa shi kenan har abada. Ban taɓa jin kalmar da ta yi min zafi ba kamar yanzu yadda ta gaya min na yi asarar Yaman. Tsabar bakin ciki na yau kanta zan rufe ta da duka, dariya ta cikin rashin tsoro ta ce, ba za ki iya ba. Lokacin da kika gaya mishi kin san irin zafin da ya ji da kika ce yayi asara saboda son zuciyarki kika sa Sadauki a gaba sai da ya zubar da hawaye dan kin samu kawai yana ƙaunar ki. Da a ce wata ce ta gaya miki wannan maganar, ai kin san wallahi da sai ya zubar mata da hakora. Wadda kin samu dama kuma kika yi fatali da ita. Me yake bi a jikinki ne? Babu komai da zaki fanshi soyayyarki. Mutumin da ya soki tun kina tsumman goyo, shi kika kalla kika iya cewa ba kya son shi. Kowane mutum yana samun dama a rayuwar shi sau ɗaya ko sau biyu. Ke taki damar da kika samu babu iyaka. Kika saka kafa kika yi fatali da ita. Lokacin da Hajji ta haɗa ki da Na'im, a nan yayi ta kuka yana faɗa wa kowa maganar da ta fito daga bakin shi. Wallahi in ni ce ke, to wallahi ina gama ta gaba ni ce zan tuna mishi da alƙawarin mu. Amma ina da ke da kikiya ce, daƙiƙanci na buwayar kanki kika rufe idanuwanki da kiyayyar shi. Ummi ta miki hannunka mai sanda baki fahimci shirinta ba, tsabar jakanta irin taki. Ko da yake ba zan kira ki jahila ba, amma ɗabi'arki daidai take da na jahilai. Ki yi tunani. Ya isa haka, ki fitar mana daga ɗaki, in ji Ammi. Abinda na fahimta kowa cike yake da ni, daga masu Allah ya ƙara sai masu dariya. Wani irin bakin ciki nake ciki har aka shiga fitar min da kayana. A ranar muka bar Mina. Karfe 6 na yamma muka isa gidan Siyaman. Tunda na shiga ɗakin Sima da Ruwai da ban kuma fitowa ba. Can sai ga Asim da Nimra. Ina jin suna tambayar Ruwai da ina nake. Bata rai ta ce to sarakan neman faɗa. Za ku iya cika Abujan ku iska, ki anti Nimra har da ke kin tasa uwar ciki a gaba kina neman rigima. Salon ki haifa mana da a nan. Malam ka ja matarka ku yi gaba. Kin ga ƴan raina hankali ba mu hanya mu je wurin matar mai jajayen haƙora. Na san idanuwan ta biyu. Babu yadda ta iya da shi haka suka shigo ta da saka ni a gaba da fitina. Limshe idanuwa ne na fara barcin dole. Ganin haka suka bar ni tunda sun san ba tanka musu zan yi ba. A garin California kuwa yau kwanan su 4 kenan da sauka a garin. Tunda suka iso Madura take kwance rigis. Shine ke kula da komai na shirya gidan da za su zauna. Dan sun sauka a hotel ne wanda ya samu ya koma gidan domin ya gama gyarawa. Yana gama ya fito ya tari taxi wacce za ta maida shi hotel ɗin Da suka sauka domin ya ɗauko ta. Barka dai. Juyawa ya ga wani bakin fata ne ya mishi magana, mika mishi hannu ya cikin mutuntawa. Ya ce, "Yauwa, sunana Abdulkasim daga Jigawa, ni kuma Mansur Nafi'u Kadi daga Mina. Barka dai, kai ma ka zo karatu ne?" Gyara tsayuwa ya mana ya ce, "I, oke, ga gidana can, amma ka zo da iyalanka dai ko?" "I, yanzu ma zan je na ɗauko su ne daga masauki." Ya ba shi amsa a taƙaice. Abu ya yi kyau, ni ma na zo da su, da alamu za mu ƙulla abota. Ka yi haƙuri na tsayar da kai, idan ka ɗauko su ina gayyatar ka cin abincin dare. Miƙawa ya mana hannu ya suka yi musaba, shi kuma ya ce mishi, "Na gode. Daga zuwa sai ɗawainiya haka, babu komai." Tsayar da taxin ya faɗa mishi inda zai kai shi, sannan ya sallama. Tunda suka iso gidan take kwara amai, duk ya rasa yadda zai yi da ita. Nan tana azabtuwa da cikin sosai. Fita ya faɗa wa Abdul, nan ba asibitin da ke cikin makarantar ya kira suka zo. Duba ta suka yi, aka yi mata ƙarin ruwa, likitan ya ce tana jin jiki amma da zarar ruwan ya ƙare za ta samu ƙarfi a jikinta. Kana kulawa da ita sosai, ka san mai ƙaramin ciki sai a hankali. Za ta samu wadatacciyar lafiya amma sai ka haƙuri da ita. Rubuta mata magani ya mika mishi ya ce idan za ta kwanta ka bata ta sha. Yana ana amai tare da zub da yawo. Ya musu sallama ya fita ya nemi mata fatan samun lafiya. Bayan fitar likita shi ma fita ya je gurin Abdul ya raka suka siyo magani. Basu jima ba suka dawo tare. Yaman ya so ya siyo abinci amma Abdul ya hana shi. Yaman na shiga gida sai ga Abdul da manyan kulolin abinci har guda biyu. Tare da matar shi suka kawo musu. Godiya ya mane musu sosai don ba ƙaramin taimaka mishi suka yi ba. Ya kira Ummi da Ami ya faɗa musu, duk sai Ummi ta damu. Cewa take ko za ta zo ne, ya ce mata a ta yi zamanta jikin da sauƙi. Lokaci ya ja sosai, a latirar Mansur yake sauke haƙƙin Muwadda domin baya son Allah ya kama shi. Saboda dai ya kwantar mata da hankali, sannan ganin rashin lafiyar da take ciki. Kuma tana da ciwon zuciya da asma, kar ya tado mata da ciwon ta. Lallaba ta yake yi sosai. Kwanci tashi yanzu wata na biyu a garin Abuja sosai. Sosai na murmure tare da manta wancan gajen da aka aura min shi. Ina kuma rayuwa cikin kwanciyar hankali. Islamiyyar da Ammi take zuwa ni ma ta sa ni. Muna tafiya Asabar da Lahadi, sai kuma wani kilas da ta biya min na koyon girki. Ina zuwa kullum. A yanzu damuwa ta bata fice yanzu damuwa ta bata fi ta kashe wancan auren ba. Dan har waya muka yi da Ummi akan auren ta ce babu ruwanta, kuma na tattaro na dawo dan mijina yana ta musu sintiri. A raina na ce mun Allah sai dai gawa ta za ku ga gidan mai yara dozin biyu. Hajja ma ta zo ta yi min tijara har da uban gori da cewa wallahi sai kin koma gurin waccan mutumin. Da Alhaji kika aura ai da yanzu kuna tare babu mai sa ki kuka, mara zuciya kin zo kin tare a gidansu. Haushin da na ji ne ya sa ni kuka saboda ƙarfi da haushin da na ji shine ya sa ni kuka saboda ƙarfi da yaji ya ke cusguna min akan kin auren yaman da na yi. Bayan wata 6 abubuwa sun faru sosai. A ciki har da haihuwar Nimra, sai cike min fam ɗin Jan da Asim ya yi, inda suka so na nemi abin da ya shafi science, amma firnaki na zaɓi abin da ya shafi education. Kura min ido Asim ya kamar zai rufe ni da duka, cikin faɗa ya ce, "Wallahi kina da mugun hawa kai, ke da zaki zaɓi medicine ko pharmacy?" Har da gida sama da ƙasa ne cikin tsare gida na ce, "Ya Asim, kai ne za ka yi min karatun ko ni ce zan yi?" To ai burin ya aman ne, ni kuma burin mahaifina ne, shi kaɗai ya koyarwa a cikin iyayena, ni kuma zan gaje shi. Kawai ka bar na cika abin da yake raina. Ina gama faɗa haka ne abin da ne niyya haka kawai zai kawo min iya yi. Tunda na faɗa haka shi ma ya shiga hankalin shi. Tunda ya cike min, bayan kwanaki muka je na zana jarabawar muka dawo. Bayan kwana 2 sakamako ya fito, na kuma samu point har 313. Na aka shiga nema min gurbin karatu a nan jami'ar Abuja. Bayan wata 2 aka game min komai na fara karatu. Na so zama a makaranta amma Ammi ta ki, dan dole na hakura na ci gaba da yin je ka dawo. Sati na 2 da fara karatu Madura ta haihu. Da ke ba sa gabana, Ammi kawai ne wa barka na ci gaba da harkar gabana. Dan bana son wani ya mun tijara a kansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.